Wannan lamari dai na ƙara sanya fargaba ga al'ummar ƙasar nan, wanda hakan ke ƙara fito da sakacin gwamnatin Najeriya da hukumomin tsaro kan yaƙi da ta'addanci. Da fari dai wani ɗan jarida mai bibiyar harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, a shafinsa na X ya sanya bidiyon da wani da ake zargin ɗan garkuwa da mutane ne ya wallafa a shafin TikTok. Kuma cikin bidiyon an ga yadda mutumin riƙe da bindiga ke nuna maƙudan kuɗaɗen da ake zargin kuɗin fansa ne da ya karɓa. Haka zalika akwai ƙarin wasu shafukan na TikTok da irin waɗannan mutane da ake zargin 'yan bindiga ne suka buɗe su. Waɗannan mutane dai na ɗora bidiyoyin su riƙe da bindigogi a cikin daji, wani lokacin ma sanye da kakin soji ko na 'yan sanda. A wasu lokutan ma sukan yi bidiyo na mai da martani ga waɗanda suke yi musu wa'azi na su daina aikata ayyukan ta'addanci. Yayin da a wasu lokutan suke hawa waƙoƙi kamar yadda sauran mutanen gari ke yi. Lamarin da ke daɗa sanya fargaba ga al'ummar ƙasar nan. Malam Usman Mujitafa, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya bayyana yadda bayyanar 'yan bindigar a TikTok ya sanya shi fargaba. Ya ce yana ganin da gangan gwamnati da hukumomin tsaro suka ƙyale 'yan bindiga ke amfani da shafukan sada zumunta a ƙasar nan.
Kada ka manta, Najeriya ƙasa ce wacce take da shugaban ƙasa, take da 'yan majalisu, take da 'yan sanda, take da sojoji, take da jami'ai na farin kaya da kuma other paramilitaries, sannan kuma take da minista na information, take da minista na communication, take da minista na digital economy, take da hukuma mai kula da ma gaba ɗaya network na ko kuma harkar sadarwa, NCC. Amma a ce duka waɗannan hukumomin sun gaza gano inda waɗannan 'yan ta'addan suke, to gaskiya akwai matsala. Gwamnati ta gaza a cikin wannan lamarin, ko kuma gwamnati ba ta da sha'awar ta kawo ƙarshen wannan abin.
Shi kuwa Dr. Nura Ibrahim daga Jami'ar Bayero a nan Kano, masani ne kan kafafen sadarwa na zamani, ya ce abu ne mai sauƙi idan har da gaske gwamnati na son kama 'yan ta'addar da ke amfani da fasahar TikTok.
Akwai hanyoyi guda huɗu. Na farko, akwai abin da ake magana ake kira data mining, wato bibiyar abun da yake tafiya a wannan shafukan da abin da su 'yan ta'addan suke sa da kuma su waye suke bibiya, suke comment, suke posting, suke kaza. Ta haka jami'an tsaro za su tattara bayanai masu dama, ba kawai akan wanda ya buɗe shafin ba, akan wanda ma suke bibiya, wanda suke da alaka da wannan abun. Abu na biyu shine abin da ake kira geolocation tracking, wato kafar TikTok tana da wannan abin da yake zaka iya duba ina mutum yake kawo saƙon, daga ina yake, wanda daga nan ne zaka san daga ma ina saƙon mutum yake zuwa. Abu na uku shine akwai abin da ake kira user identification, wato waye ya buɗe account ɗin, waye shi, daga ina yake, me yake yi. Wannan jami'an tsaro za su iya amfani, za su iya haɗa kai da su kansu kafar TikTok, saboda a cikin policy ɗin kafar TikTok ita kanta yana daga cikin abin da suke kira cewa ba za su bar a yada ta'addanci ba, ba za a yada kakkausan maganganu ba, za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Saboda haka dole ne in jami'in tsaron Najeriya suka ce suna so kafar TikTok ta ba su wannan abu, dole za ta ba su. Abu na huɗu shine social network analysis, wato bibiyar su kansu wani irin networks ne suke da shi akan wannan kafar TikTok ɗin. Za ga wancan ɗaya ɗaya ne, mutane ɗaya ɗaya ake bi, wannan kuma gungun su ne za a bi, saboda tun da suka buɗe to suna da mutanen da kuma za su dinga bi. Kamar wannan wanda ake magana, in ka duba a lokacin baya da na fara duba, tana da mutane kusan 3,000 da wani abu. So a cikin wannan 3,000, dole in dai jami'an tsaro suna so za su iya aiki, za su iya kama.
Dr. Nura Ibrahim ya bayyana irin barazanar da bayyanar 'yan bindigar a shafin na TikTok za ta haifar ga ƙasar nan.
Fasaha ce wanda za ta zama tana ba da dama na yadda za a dinga ƙyanƙyashe wasu wanda da ba 'yan ta'adda ba ne, amma yanzu tun da an yadda kuma ana ta yaɗa abinci akan TikTok ɗin, to za ga an ba da wannan dama ce na ƙyanƙyashe wasu wanda za su shiga su ma su fara wannan ta'addancin, saboda akwai wanda su gaba ɗaya in suka hau za ka ga wani abin shi sha'awa zai ba su, wasu kuma ba san ma ta hanyar da za su shiga, sai su ga kuma ga wannan hanyar. Gwamnati dole ta tashi kai tsaye ta hana wannan yaɗo wannan abu. In ma za a kori kafar TikTok a ƙasar nan ne, ya kamata a kore ta, a hana don a daƙile wannan abu.
Najeriya dai ta shafe tsawon lokaci tana fama da 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane. A gefe guda kuma hukumomi da jami'an tsaron ƙasar nan na ci gaba da bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen magance matsalar. Abin jira a Gani dai shine irin matakan da mahukunta za su ɗauka kan zargin yawaitar 'yan bindigar a shafin na TikTok da ma riɓanya ƙoƙarin su wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da masu garkuwa da mutane. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.